الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يا صبر 23 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 22 ga watan Fabrairu, shekara ta 2025. Wannan ne tafsiri na 43 a cikin tafsirin ayoyin Suratu Zumar. Muna gabatar da muƙaddima a matsayin sharan fage na tafsirin bana kan abin da ya shafi mahimmancin lokaci a rayuwar musulmi da kuma yadda ya kamata ya ci moriyar lokacin shi, ya kuma more ma damar da Allah maɗaukin sarki ya bashi. Domin a cikin halittun Allah kaf babu wanda ya kai mumini sanin mahimmancin lokaci. Daga zaran kaga kana sakaci da lokaci, to ɗayan biyu: ka tabbatar da cewa ko dai kai ɗin ba kai ba ne, ma'anan wannan kai ba mumini ba ne, ko kuma mumini ne da ya gafala, wanda yake da buƙatan a faɗakar da shi, mai yiwa ya farka, ya gane cewa rayuwan baki ɗaya an gine ta ne akan lokaci. Hisabin da za a yi maka a lahira da zai nuna cewa ina ne makomanka, wuta ko aljanna, wannan yana da alaƙa da abin da kai ne a daman da aka baka na lokaci. Shi yasa kowa ya zauna ya lissafa lokutan shi na yini da dare a me suke tafiya, haka ɗaukacin lokutan iyalan shi, domin yadda Allah madaukin sarki zai tambaye ka a karan kanka, to ba fashi, haka za a tambaye ka game da iyalanka. Allah ya sauwaka. Gaba na biyar, mala ya ce alkalamu fil telefon li sa'atin tiwal. Yana daga cikin ɓannan lokaci da rashin sanin ƙima da martaba da darajar da Allah madaukin sarki ma lokaci, shine mutum ya daɗe yana waya, ya daɗe yana surutai akan wayan shi, sai ga wayan ma ba ta da fa'ida, banda gulma, banda tsegumi da yi da mutane, ba abin da ma mafi yawancin irin waɗannan wayoyin ake yi da su. Wa haza fihi mafasidun. Gaskiya al'amari, a irin tsawaita maganganu cikin waya da ɗaukacin al'umma za ka samu suna yawaita yi, banda ɓanna ba abin da wannan abu yake jawo musu. Minha, daga cikin asaran da mai yawaita amfani da waya yake yi, akwai diya'ul lilmal, tozarta kuɗi. Kana taɓa irin waɗannan sai su ce wai ai zumunci suke yi, ai muna zumunci.
Ke ce za ki faɗa ma addini ko shari'a cewa abin da kike yi na lalata lokacinki akan waya sunan wannan abin addini ko sunan shi zumunci? Jama'a, kuna fahimtar wannan? Kowa ya tsaya kalli lokacin da yake ɓatawa akan waya, minti nawa, naira nawa. In kuma ka hau kan social media ne, misali kana kallon bidiyoyi, datan nawa kai asara? Masu yin live na batsa na rashin mutunci, nawa suke asara na kuɗin waya da kuma kuɗin data? Wannan ga abin da yake na duniya ne da za ka iya gani ƙarara. Ka lissafa lokacinka da kai asara, minti 2, minti 5, minti 10, awa 1, da istighfari ka riƙa yi a wannan lokacin fa. Kar ku manta, ba Yahude makiri ne, ba Yahude almajirin Iblis ne. Akwai lokacin da ya ƙirƙiran maku kiran wayan dare, night call. In za ka yi, to akwai wani rahusa da rangwame na kira. Akwai free call in za ka yi da daddare ne, a lokacin da Allah maɗaukin sarki ke sauka 1/3 na ƙarshen dare yana shela, ina masu neman biyan buƙata a biya musu. Da lokacin kana can kana kiran waya, kana batsa, ko kana hira da 'yar mutane, kuna biya ma kanku buƙata ta hanyar haramu. Kuma kara sallan asuba ya raba ka da Allah ƙiri-ƙiri. Kar ka manta, ba Yahudi almajirin makarantar Iblis. Duk wannan abin da za ga mutane sun zauna suna live, ai ta hira, ai ta tattauna abin da bai da fa'ida a duniya da lahira, wai ana raha, wallahi asarar lokaci ne da kuɗi, kuma Allah sai ya tambaye ka kan wannan kuɗin. Wani zai ce 1,000 ne, 2,000 ne, dududu ma gaba ɗaya ba mu kashe abin da ya wuce 5,000 ba. Wannan 5,000 ɗin da a ce ka ɗauke ta ka ba da ita ne a gidan marayu ko gidan gajiyayyu, ko ka kai gidan yari a taimaka ma waɗanda suke ɗaurarru a bursuna, a taimaka masu wajen sai masu littattafan addini ko sabulun wanka da wanki ko man goge baki, ko a sai masu abin kashe ƙwari. Ladan da Allah maɗaukin sarki zai baka a lahira ba ɗan ƙarami ba ne. Wannan 2,000, 5,000, 10,000 da kake rainawa, lokacinka kuma da ka ɓata, da za a yi maka lissafin shi, nan ne za ka ɗaura hannu a ka kai kukan da babu mai lallashinka wallahi. Cin amanan gaban jikinka da ka yi, da za a nuna maka irin hisabin da ke jiranka ka ansa a ranar da za ka tsaya gaba ga Allah, wannan ba ƙarami ba ne. Idanunka, kunnuwanka, zuciyanka, al'auranka, jikinka da ka wahalar, tunaninka da kake ta wannan live program, kake ta making call, kana nan kana ƙoƙarin yin comment, kana liking, kana sharing, kana kaza, kana kaza. Duk wani social media ka ɓata lokacinka a kai, tunaninka ai akwai wasu 'yan silalla da almajirin Iblis zai aiko ma, ai wannan da su kake kashe gararin gabanka, ai wannan shine kasuwarka.
Wallahi kai a hankali. Ko kasuwa za ka yi da social media, wallahi kar ya saba da ƙa'ida da tsarin addinin Musulunci, domin kai bawan Allah. Allah ya tsara rayuwanka tsaf. Ya ce: "Tabarakal lazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Da Allah ya halicci rayuwa da mutuwa, yayi ne domin yi muku jarabawa, ya tantance waye cikin ku zai kyautata aiki mafi inganci da nagarta don ya samu kyakkyawan sakamako idan aka tsaya a kiyama. Kaya ka bata lokacinka. Ka ga mutum yana yaudaran kanshi, ai imani a zuciya, ai gara da mu ma da wasu ma ai. Wannan shine ma'aunin awonka, to alaman kai taɓaɓɓe ne. Ana maka wa'azi ka tuba, ana maka wa'azi ka gyara, kana takin masu wa'azi da tunani na molanka. In Allah ya nufe mu da shirya, sai mu shiri, ku ta mana addu'a. To fa innahu min alamati shiqa. Malami Ahalari ya ce wannan kalman da wannan tunanin alama ne na kai taɓaɓɓe ne. Wal khizlan wa qamsil basira. Duk waɗannan musibu na asara da taɓewa da hallakewa, to sun gama tabbata a kanka, ka shiga uku. Bayan tozarta dukiya, a daɗewa ana yin wayoyi da text messages da karanta comment da zance da video call, live programs, waye da za ka yi ta yi. Ai na shiga bidiyon wani jiya, ai wallah wajen minti 30 muka yi, ina ba shi facts. Diya'ul lil awqat, tozarta lokuta. Minti 30 ɗin nan da Allah madaukin sarki maka baiwa a cikinsu zama kai istighfari, kai hailala, kai salatin Annabi, da za a nuna maka irin ladan da ka samu ƙarƙashin wannan, da baka ƙara sa kanka a fitina ba. Wallahi al'azim. Qad yattajihu al-kalam al-mubah ila mahzur. Idan mutum ya daɗe yana zance na surutu, zance kake na halal a lokacin, tsawon maganan yana iya markaɗewa ya zama haramun kuma. Wa haza ma ya haduthu fil ghalib. Wannan mafi rinjayen halayya da yanayi shine ke juyewa ga mutane a lokacin da zance ya tsawo, abin faɗa ya ƙare, to sai a fara laliban wance ta ce, wane ya ce, su wane sun yi. Daga lokacin sai an namimanci shu, tsegumi, tsugudidi da sauran abubuwan da shari'a ta yi hanya a kansu. Duk waɗannan abubuwan gaba da gaba ne ake zaman hiran ko ta waya ce. Haɗarin hira a waya, asarar da ke ciki yana da yawa: ga dukiya, ga lokaci, ga zunubi. Haɗari na gaba shine duk zancen da kake a waya babu sirri a ciki. Ka san wannan ko baka sani? Kamfanonin sadarwa suna nan suna naɗan bayananka, suna adanawa. Duk abin da ka faɗa za a iya dawo maka da shi a yau ko gobe ko a wani lokaci na nan gaba. Domin amfanin kana fallasa kanka, kana ɓata wa kanka lokaci? A minti 15 da kai kana waya, da ka rikidar da ɓannanka da sunan zumunci kuke yi, da shafi 2 ka karanta na Alƙur'ani, ladan nawa za ka samu? Kowane harafi ɗaya lada 10. Kowa gyara wannan. Fa amma diya'ul mal, mimma la shakka fihi anna al-insan Sayus'alu yawmal qiyamati an malihi. Kun ga ɓannan credit card da kuke yi yayin waya, ɓannan datan ku da kuke yi yayin shiga cikin social media, kuna aiki na baƙala, wallahi wannan kuɗin sai Allah ya tambaye ku akan shi. Tambayoyi ne guda huɗu. Kafan ɗan adam ba za su gara daga sanda ya fito daga kabarin shi a ranar kiyama ba su ya ba da ansansu. Daga ciki, dukiyanka ya ka samo ta, ya ka ɓadda ta? Kawai sai ga ka gaban Allah kana cewa ai kuɗin data na siya na kalli fim ɗin batsa. A gaban Allah da annabawa da mala'iku da salihai da shehunnai, kowa ya maka irin wannan fallasa. Ai fim nake kallo mai dogon zango, ai short short videos nake kallo, ai kaɗe-kaɗe nake ji. Ha, kina da labarin wani ya sako wata zazzafa? To Allah sa ka ta ƙona ki a wuta ku, saboda ta yi zafi da yawa. Ku ɓata lokacinku kan abin da bai da fa'ida. Har yau ɗan uwa baka haddace Alkur'ani ba, amma kullum idanunka na kan talabijin kana kallon 'yan ƙwallo. Kanka kullum yana kan waya kana kallon 'yan dambe. Kullum tunaninka shine wata waƙa aka yi, suwa suke rawan wannan waƙan, wa da wane ne suka hau kan wannan waƙan. Na'am. Sannan wani irin challenge aka sa, kuma ya za a yi ka bi wannan challenge da aka sa ka samu wani abu akan abin da shari'a ta hana, abin da ya zo a cikin nasi haramun ne, kake gogoriyo, kake bibiya, kake ɓata lokaci da dukiya a kai don ka samu abin duniya. Ka sake shiri, wallahi za ka faɗa ma Allah dukiyanka min aina akhadahu wa fima anfaqahu, ina ka samo, ina ka batar. Wa hal akhadahu min hillin wa wada'ahu fi haqqihi? Shin dukiyan ka same ta ta hanyar halal ne, hanyar da shari'a ta tsara, kuma haka dukiyan ta tafi, ko kishiyan haka ne? Ka tanaji ansa, ba nan za ka ba mu ba, in kun haɗa a can ka gaya mashi. Mu aikinmu kawai faɗa maka, ya rage naka ko ka karɓa ko ka yi dariya, dariyanka ya zan kuka gaba da nadaman mai ƙin gaskiya. Allah ya sauwaka. Qala ba'd ulama, wanda daga cikin malamai ya ce, musibatani lam yasma bihim al-awwalun wal akharun. Wasu fitintunu ne guda biyu manya-manya, jama'ar musulmi. Wallahi al'ummanmu na farko da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa ba su taɓa jinsu ba, ba su taɓa arba da su ba. Fi malil abd yu'khadhu minhu kulluhu wa yus'alu anhu kulluhu. Dukiyan bawa wallahi sai an maka tambaya baki ɗaya akan shi, ina ka samo, ina ka ɓatar. Wal khatar yakunu aziman inda tadfa'u hadha al mal bisababi ahadith al ghiba wan namima. Hadarin ku wallahi jama'a ya girmama, ba ƙarami ba ne a ce dukiyanka ka ɓatar a waya kawai don ka haɗa faɗa tsakanin mutane, kawai don ka haɗa husuma, kaɗai don ka yaɗa labaran ƙarya cikin al'umman annabi. Annabi ya ce lokaci zai zo mutum zai ƙarya a wannan bangon duniyan, kankace kwabo ta kai ƙarshen duniya. Jama'a, wani lokaci ne wani annabi da sahabbai sun rayu a wannan lokacin da za ka yi ƙarya a Lagos, ƙasa da saƙon ɗaya ta kai Maiduguri. Ka yi ƙarya a bangon gabas na duniya, Ƙasa da saƙon ɗaya ta kai bangon duniya na yamma da kudu da arewa. Annabawa da manzanni da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa sun rayu a irin wannan zamanin. Wannan wani zamani ne? Wannan zamanin namu ne na social media. Mutum zai ɗauki wayan shi, bai binciki komi na halin da ake ciki ba. Daga ya ji labari kawai sai fara sending a WhatsApp, a Twitter, Telegram, Instagram, TikTok, waye waye waye, gasu ai ta zuba abubuwa na ƙarya da zai hautsina al'umman annabi. Ba da labari na jita-jita, ƙila wa ƙala, annabi da ya hana. Ida'atul mal, annabi ya hana. Hadisi mai haɗari, annabi ya ce mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana kirdadan ƙarya, har sai an rubuta shi a wurin Allah a matsayin maƙaryaci. Kaga wayannan na hannunmu, wallahi mu natsu. Inda gaske hanyar sada zumuncin ne, ya zama abin da kake faɗi ko kake rubuta zumuncin ne. Haka kawai daga ka ji magana sai ka faɗa. Bayan annabi na cewa kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bi kulli ma sami'a. Ya isa mutum ya tara zunubin da zai hallaka shi a lahira, ya zan duk abin da kunnin shi ji sai ya ba da labari. Jama'a, ina za mu yi da kanmu? Duk abin da ka ji, ɗan uwanka, amininka, abokin zamanka, unguwanku ɗaya, ka kasa tuntuɓan shi akan magana, sai ka ɗaura social media. Al-Imam Shafi yana cewa an-nasihatu bayna sunaini fadiha. Yi wa mutum nasiha a tsakanin mutum biyu, ma'ana kuna zaune ko uku, sai ka ce to kai wani bari in maka nasiha. Wannan ba nasiha take ba, sunanta cin mutunci. Matsala ne ta shafe shi, ito ware shi. Sai inda kai kai ya ƙi, shi ma sai in kai mai da'awa ne, domin kada ɗabi'an shi ta naso cikin al'umma, to sai kai attacking ɗin shi, don ya gane cewa ba kai ba ma wasu ma sun san abin da yake ba mai kyau ba ne. Al'umma na kun fahimci wannan? Wallahi ku gyara. Kawai ka zo kana tsegumi a waya, kuma tsegumi mai haɗari, kana biya, kana gulma, gulma kana biyan kuɗi. Haba. Au kalamun, ko mutum yana zancen da la yanfa'u wa la yadur, kawai hira ne, ana shaƙatawa, ana shewa, ana ƙyaƙyatawa. A shewa ma sai na kuɗi? Ai laysa lillahi fihi nasibun, hiran da Allah maɗaukin sarki bai da kasan komi a ciki. Baiwar Allah, shi kike a waya? Har yanzu akwai wasu layuka da ake saidawa na wayan tarho. Saurayi da budurwa za su mallaka su sa 'yan kuɗi kaɗan, in suka ɗora zance, wai ba a zare musu kuɗi mai yawa. Allah sai ya tambaye ku akan wannan. Duk ku gama azaban da Allah madaukin sarki zai muku bayan aure shine kyaman hira gaba da gaba. Ka ji ba ka son hira, kana kallon da tana kallon ka. Ila ba maki can a wayan tarho ne, yanzu sai Allah madaukin sarki sai ƙaƙaba maka, ai ashe in tana hira ramin hancin ta buɗewa yake na haka. Wannan ko ɓata maka rai yake, hukuban wancan ne, dama can haka take, amma baka gani ba sai yanzu. Kun fahimci wannan? Ko kuma sai kun haɗu yana hiran, ashe dama yana hira ya muna tsalla a bakin shi, ya kuma ranki ya riƙa ɓaci yana fesa miki miyau.
Sai ga ba a san a zauna ma juna ana tattaunawa. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan donka. Kuncin rayuwa sai kun shige shi. Wallahi a tuba a bari. Duk abin da bai da fa'ida kar ka yi shi akan waya kwata-kwata. Dukiyanka ne kake asara. Ko gaisuwa mai tsawo kar ka riƙe akan waya. Assalamu alaikum wa alaikum assalam. Ci gaba da bayanin da ka sa ka kira ko ka kira. Na kwana lafiya ne, ci gaba da bayani. Na kwana lafiya ne, ya gida lafiya ne, ya iyali lafiya, duka yaranka lafiya ne, to wajen su hajiya fa. Duk dai aminan arziki lafiya, to ya ɗalibai kuma? Alhamdulillah, to ya kuma ya halin gari, ya wannan ɗan zafi zafin da ake ciki? To Allah ke mana da kyau, Allah ka rufa mana asiri. Duk dai ba wata matsala eh, ko ba damuwa eh, duk maƙotanka lafiya ne eh, duk kowa lafiya ne, masha Allah, to alhamdulillah, alhamdulillah, to haka muke so. Dama na kira ka ne dangane da wata tambaya da nake so zan maka, dan Allah ce. Duk wancan shirman mai amfani shi? Assalamu alaikum bai isa ba, wa alaikum assalam bai fa'idantar ba, sai kai bayanin. Amma an dinga faɗin maka, ko kun saka ake gaisu wannan. Allah ya kyauta. Kuma kana biya. Allah ya sauwaka. To sai mala ya ce wa haza fi dunya, wannan asara a duniya kenan. Wala azabul akhirati ashad. Wallahi in kaga azaban da ke jiranka wajen ɓannata dukiya da kake yi a karan banza, wannan shi yafi tsanani. Ga wani ɓannan dukiyan da mutane suke yi, har ma suna ɗaukan wannan abin da suke ma ba laifi ba ne. Kawai sai mutum wai ya zauna iri da muzu, an zauna ana gulma ana tsegumi, ana gulma ana tsegumi jama'a. Wani kawai sai ce a ja kawo rake a rarraba ma mutane, wani ce a ja kawo shayi a rarraba ma mutane. Wai su wannan dandali ne kawai na hira, ana zuƙan shayi. In tambaɗaɗɗu ne kuma kowa a kunna mai karan sigari, ana sha, ana hura iska sama, ana jin daɗi. Wai a wannan kasan zuciya ne sai da ne sai da ban iska. Zuciyanka ba za ka iya mata ban iska da Alkur'ani ba. Allah madaukin sarki yana yaban masu imani, yana cewa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Zuciyansu na natsuwa ne idan ana ambatan Allah. Allah ya ce ƙare da ƙaro, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da ambatan Allah ne zukata suke natsuwa, ko zuciyanku ba ta natsuwa sai in ana hira? Allah ya kyauta. Malai ce kama akhbara annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Mu'adh ibn Jabal radiyallahu an. Kamar yadda annabi ne ai ya ba Mu'az dan Jabal labari da cewa wa hal yukabbu nasu ala wujuhihim fin nari illa hasa'ida alsinatuhum. Wai shin me ke sa a kifa fusakun mutane a wuta a ranar alkiyama ba girbe-girben hassunansu ba? Nabi ne ya ce wa Mu'azu, kuffa alaika haza, wallahi ka iya bakinka, ka lissafa kalmominka, abubuwan da kake fartawa, wallahi ka sa shi a sikeli. Sai ce a'a ya Rasulallah, yanzu ma za a kama mu a yi mana tambaya akan hirace-hiracen da muke yi? Sai annabi ce ai ba abin da ke sa a wutan jahannama kaga an dandara fuskan mutum a garwashin wuta sai abin da bakin shi girbo mashi. Duk wanda ka gan shi a wuta kan shi na kallon garwashi, wallahi surutu ya ja mashi. Kuma mun ƙi mu bari, ba abin da muke jin daɗi sai wani. Mun gano ba mazan ba, ba matan ba, ba yaran ba, ba manyan ba, ba malaman ba, ba ɗaliban ba. Hali da ɗabi'a ya zama iri ɗaya. Allah ya sauwaka. Walizalika kana ba'dhum yaqul, da wannan ne wani malami ya ce, ya lisan qul khairan tagnam. Yace ke harshe, Wayo harshe na, faɗi alkhairi zaki ribata, aw amsik an sharrin, ko kuma ki kame daga furta sharri. Wallahi taslim, sai ki kuɓuta. Min qabli an tandam, kafin lokacin nadama ya zo. Bakinka duk sanda zai furta wata kalma, koya take, ta raha ce, ta annashuwa ce, haka kawai ta tsokana ne ko zolaya, wallahi ka sa ta ma'auni. In aka je lahira, a ya za a kalle ta a ma'aunin awon aikin bayi? Lada za a baka ko zunubi, ko je ka ba yabo ba fallasa? To wallahi sai kai awo. In ko baka gano ba, to malam mai Ahalari ya ba da shawara, ya ce wala yahilla lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukman lahi fi. In baka san hukuncin Allah kan wannan ba ko, to wannan aiki ko wannan zance kar ka yi, kai shiru kawai. Wani kayan shiru ka ce salati nake ko laifi ne? Wani kayan shiru ka ce hailala nake? Wani kayan shiru katun Qur'ani nake? Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Wallahi mu ji tsoron Allah. Fa inda ma natakallamu la budda an nada'a nasiba a'yununa. Jama'a, duk sanda za mu yi magana ko, to ya zama mana wajibi mu kafa idanunmu a faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani zance da zaka furta ko ya yake, yadda ka rena shi, Allah raqibun atid sun kasa sun tsare. Mala'iku ne guda biyu amintattun Allah, gwanayen rubutu. Ɗaya a dama sunan shi raqibun atid, alherai kawai yake rubuta. Ɗaya a hagu sunan shi raqibun atid, wallahi miyagun ayyukanka kawai yake rubuta. Ɗaya a gaba mai gadi ne na Allah a kanka. Ɗaya a baya, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Shi yasa kullum tafa kake a ƙarƙashin kulawan mala'iku guda huɗu, kowa na wana nan a gabana da bayana, su waɗannan security. Idan wani abu zai same ka, suke an karar da kai. In Allah madaukin sarki ya ƙaddari la mahala sai wannan abin ya faru, Allah sai su rabu da kai, sai ga matsalan bai wuce na second ɗaya ba. Kun fahimci wannan da kyau ku? Jama'a, kai da kake da wannan tight security kake wasa? Eh, kake wasa? Duk sanda za ka yi magana, wannan ya zo a cikin tunaninka cewa sun rubuta wallahi, kuma za su kai ma Allah, kuma za a ajiye maka, za a yi maka bincike a kan shi. Faman utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Idan littafin ka aka miƙo, kaga hannunka na dama ya miƙa ya karɓa, wallahi za a yi maka sassauƙan hisabi. Wa huwa fi ishatin radiya, za ka shiga cikin rayuwa yardadda na Allah. Za ka riƙa bin ‘yan uwa da dangi da aminan arziki kana cewa ha'u muqra'u kitabiya, ga littafi da kuka karanta, inni zanantu anni mulaqin hisabi, wallahi hisabi na zai sauƙi. Fa huwa fi ishatin radiya. Amma kana ganin lahira ta zo, hannunka na dama ya makale, an miƙo maka littafi da hagu, kakka manta mala'ikan dama alheri yake rubuta, na hagu sharri yake rubuta. Wanda ya rinjaye shi za a miƙa maka shi. Kana haɗuwa da iyayenka sai ka ci wallahi lan uta kitabiya, rabo bai kawo kanmu ba. Dama kai shahararren makareci ne tun a duniya, an je lahira ma ka ci gaba.
Lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya. Ya laitaha kanat alqadiya. Za ka ji mutum ya ce dama an koma duniya wallahi. Duniyar nan ma ta fi daɗi wallahi. Kullum kai na dama da dana sani ka iya. Eh? A lokacin ne ya waddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi izin bi bani. Je nake son ɗanka, amma za ka so da za a baka zaɓi ka ba da shi a sa shi a wuta kai a baka. Matanka da ɗanka har da iyayenka. Kai wa fasilatihi allati tuwihi, dangi duka shi da kawai ya tsira. Allah ya ce kalla me to jama'a ba mu lissafin waɗannan abubuwa tsakaninmu da Allah. Kawai mu zo muna rayuwa, mu fa mutane ne masu hankali, mu mutane ne da za a mana hisabi, mu mutane ne bayan mutuwa za mu tashi, kuma rayuwan ta dindindin. Ana wanke tukunya ne don me? In kana da hankali bai kamata ka nemi kuɗi yanzu don gobe ka huta ba. Don me ba za ka tara guzuri don idan aka je lahira ka samu sauƙi ba? Koko Allah sa ku fahimce ni. Wa amma diya'ul awqat fa waligh tabarna daf'al mal fil mukalamat allati fiha sharrun aw laysa fiha khair wala sharrun min as-safhi fa ashadd min dhalika itlaf al-awqat. Malai ce wannan zantattukan da ake ta magana da ake ta hanyar wayan tarho, ƙaddara sharrori kake faɗi, ƙarerayi ne, gulma ce, tsegumi ce, ba alheri ciki. To ko da maganganun da ke faɗa ƙaddara ba sharri ba ne, ƙaddara ma kawai hira ce ta yau da kullum. To ai ka zama wawa, akwai wauta a ciki yayi. Domin mafi muni daga cikin abin da kai shine asaran kuɗi da lokaci, wal amfas da numfarfashi, da kuma sarsara, kai ta zuba, kai ta surutu kamar suda. Mun gano wannan da kyau ko? Ba wani amfani da zai dawo maka. Sai ko ka gama magana shi ke, wani ma yana gama sota ce maƙaryaci. Mun fahimci wannan da kyau ko? Wallahi wani ne yanzu yanzu nan mun gama waya ya tsara ne. Wallahi kai ka san shi akwai jirga mutane. Ina jin shi, kai da jin zancen maƙaryaci ai ka san shi ko kunyan ƙarya baya ci, da kuma kana cin wallahi na tsara shi. Haba, na sha makanta wallahi, na wuce da tunaninta. Idan kuma ta can ta kalle ka a matsayin sahurin yi, sai kun haɗu kuna hura ma juna hanci a matsayin wayayyu, kun yi zantuttuka da ku gamsar da kowa, a shi gaba ɗayan ku taron tsintsiya ne babu shara. Allah ya sauwaka. Allah madaukin sarki cin Alkur'ani yana cewa la khaira fi kathirin min najwahum. Duk wani gani da mutane za su yi to ganin nan bai da alheri gaba ɗaya in ji Allah. Illa man amara bi sadaqa, sai gana wanda a cikin shi an yi umarni da yin sadaka ne, aw ma'rufin ko wani abin alheri, aw islahin bainan nas, ko kuma kintsawa da shiryawa da sulhunta tsakanin mutane. Wai dan Allah wai yanzu mutane ba sa tanin su sulhu tsakanin wane da wane da aka samu matsala, tsakanin wance da wance, tsakanin wane da wance, ba abin da suka iya sai gulma da tsegumi da ƙoƙarin jin sirrin mutane da yaɗawa. Kana musulmi, kana daga cikin al'umman annabi, kake wannan rashin mutunci? Nan ba daidai ba ne. Wa man yaf'al zalika ibtiga'a mardatillah, duk wanda ya umarni da sadaka ko ya umarni da kyakkyawa ya hana mummuna, ko ya zo da bayanin da ya natsar da al'umma suka tabbata akan tsari mai kyau na rayuwa, to Allah ce fa sawfa nu'tihi ajran azima.
Wallahi za mu ba shi hamshakin lada ranar lahira. Yanzu misali sai ya zama saɓanin wannan ne kai, to kai ko me Allah zai baka? Hmm? Warga lissafi ba. Kana Ata bun Abi Rabah ya wani babban malamin musulunci ne jama'a, sunan shi Ata ɗan Abi Rabah, ya kasance yana cewa inna man kana qablakum, akwai wani mutum da Allah maɗaukin sarki ya yi cikin al'ummomin da suka gabace ku, kana yakrahu fudulul kalam. Shi wannan mutum da shi da waɗanda suke rayuwa to sun kasance suna ƙyaman hira mara mara dalili. Wa kanu ya'udduna fudulul kalam ma ada kitaballahi wa sunnati nabiyhi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Al'umman wannan lokacin ɗabi'ansu su fa duk wani zance in dai ba Alkur'ani da sunna da umarni da kyakkyawa da hana mummuna ba, shine al'amur bil ma'rufi da annahyi anil munkar, aw tantiqu bi hajatika fi ma'ishatika, ko ka je kai hira, ma'ana da Allah nawa ne magi, nawa ne ashana, nawa ne man girki, nawa ne kaza, zance na bukatanka, ko gaya ma likita damuwanka, ko mai koman ko gashi, irin waɗannan maganganu wanda ba makawa sai ɗan adam ya yi su saboda cikon rayuwa, allati la budda minha, wanda babu makawa a yi ta. In ba wannan ba, to su ba sa yi. Ku gano wannan da kyau ko? Kawai sai ga mutum ya je ya ɗauko benci sun zazzauna, su ta magana, su ta magana, sai awa ɗaya ka rasa gane wai me suke cewa. Wannan zaman da ake a bakin hanya shi ke sa ka daka tarwan wasu, wane ya wuce, wance ta wuce, daga ina suke, na zan su, wai ma me suka je suka yi, ya kamata a bincika. Dan Allah ce na ruwanka ca nake yi. Annabi ya ce min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana daga abin da ke bayyana cewa musuluncinka garandan gangariya ne, duk abin da babu ruwanka ba ruwanka da shi. Ba nan annabi yake cewa ku ba hanya haƙƙinta ba? Eh, shine ke umarni da kyakkyawa, ka hana mummuna, kuma ka rintsa idanka. Waɗannan abubuwan ya kamata mu kare kanmu, mu tsare mutuncinmu. A tunkiruna anna alaikum hafizi. Malam Abawu ya ce kuna inkarin cewa akwai masu tsaro ne a kanku, kiraman katibi, wasu mala'iku masu daraja, gwanayen rubutu da umarnin Allah, anil yamini wa anil shimali qa'id, suna zaune dama da hagunku, aikinsu kenan. Kuma yarfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wanda zai furta kalma ko ya take ce tub ya zo rubuta ta. Domin wannan ya ce tub ɗin ma, eh, tub ɗin wasan tub da kai ka tofar da wani abu ne da ka ci na haram. Eh, kaga sai sun rubuta, ai ka tofar da kaza na haram, ka ji daɗi, saboda ka zunubin shi kaza ne, hukuncin kaza za a yi maka. Allah ya sauwaka. Wa amma yastahi ahadukum idza nushira sahifatuhu allati mala'aha sadara naharihi kana aktsaru ma fiha laysa fi amri dinihi wala dunya. Malace ɗaya daga cikin ku ba zai ji kunya ba a je lahira a baza littafin aikin shi, a ga abin da ya yi a yinin shi ko dare, ba alheri ko ƙwaya ɗaya, ba wani al'amari na gina addini, ba wani al'amari na taya annaba aikin isar da saƙo, ba wani abu sai wannan shirme. Kai ba za ka ji kunyan Allah A ga littafin aikinka a haka yake ba? Ba za ka ji kunyan Allah ba? Ga annabi na tsaye ya taho wurin Allah, ya tsaye a bashi cetonka, kawai sai a buɗe littafinka, banda kallon fina-finai da waƙe-waƙe da kallon ƙwallo, kallon dambe, kallon kokawa, kallon fina-finan batsa, kallon kaza, kallon kaza, hira, gulma, tsegumi, ƙarya, zina, luwaɗi, maɗigo, istimna'i, abubuwa na banza na wofi. Kawai sai a buɗe wannan littafin ka ya zama tarkace ne shaƙare. Annabi ya gani, Allah ya gani, kuma duk da haka ya ce na wani a bani, ƙarya kake yi. Allah ya cewa zai yi ban sa ka ba. Fasuhukan fasuhukan. Shi yasa wani hadisi mai ban tsoro ya ce in jama'a kar mu je lahira in ga mutum da kaji na mutane da ya kwaso, ko ga mutum ya ɗauko akuya ko tinkiya, wani ya ɗauko saniya ko raƙumi, a kai za a ɗauro maka fa, kuma saniya irin ta lahira fa. Duk wanda ya saci saniya ƙwaya ɗaya ko guda 10 ko 1000, wallahi a kai za a ɗoro mashi su. Zai gani ya ce annabi ka taimake ni, ci ni ba ke ka sata ba, ruwana da kai. Haka in ka ɗauki neran mutane sai ka zo da shi, ka yaudare su, ka ha'ince su, kai a dole ga mai hikima da wayo ɗan walawala, kai masa dabara ka walle da kuɗin mutane, wallahi sai ka zo da shi a ka. Kowa ya ganka ya ga ihu ɓarawo. A lahira ka tashi a matsayin ɓarawo, ɗan sani, ɗan 419, ɗan yahu a lahira? Ka ci a duniya kana ganin kamar ka ci banza. To akwai ranar tonon silili. Ya ce inni haramtu zulma ala nafsi, na hana ma kaina zalunci, sai kuma ya ce waje altuhu bainakum me Muharram, tsakaninku haramun ne wani ya zalunci wani. Ƙarare ce falata zalamu, kada wani ya cuci wani. Sai kuma ka je lahira kawai sai gashi Allah ya ritsa ka, ka cuci mutane, ka cuci maza, ka cuci mata, ka cuci manya, ka cuci yara, ka cuci marayu, ka cuci tsofaffi, ka cuci kowa. Wani wawan ma iyalin shi yake cuta, wani sakarin ya cuci iyayen shi, wani sakarin ya cuci talakawan shi. Duk aje lahira da wannan zunubin. Ka ɓata lokaci, ka ɓata rayuwa wajen yin abin da ba a sa ka ba. Allah ya kyauta. قال الحسن البصري، الإمام الحسن البصري Allah ya ƙara mashi yadda ya ce, yabna Adam, ya ce ya kai ɗan Adam, bustar laka sahifa, an buɗe maka littafi, an buɗe maka littafi. Ba ka balaga ba, to an maka rijista a hannun mala'iku. Wa wakila bika malakan, kuma an wakilta wasu mala'iku guda biyu, kariman, masu daraja da mutunci, yaktubani a amalik, suna rubuta ayyukanka. Fa'amal ma shi'it, wallahi abin da ka so je ka yi. Aqlil, ka karanta, au akthir, ko ka yawaita, ko ka miƙe ƙafa ka tsula tsiya iya iyawa, ke rashin mutunci gwargwado. Wallahi akwai ranar ƙin dillanci. Mun gano wannan da kyau ko? Wawudi alkitab, a ranar da za a kawo ka ga mala'iku ‘yan gadi marubuta sun taso ga gaban Allah, za a gabatar da littafinka a gaba ga Allah maɗaukin sarki. Faƙala ma ɗan adam zai ce, ta wannan wani irin littafi ne da la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ƙaramin laifi da babba ne sai an rubuta shi. Eh, Allah ya ce wane mutum Wa wajadu ma amilu hadira, duk abin da suka aikata an kawo masa. Wala yazlimu rabbuka ahada. Wa qala Amr ibn al-As radiyallahu an, Malam Amru dan As, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ce alkalamu kaddawa. Kun ga magana, kun ga zance, kamar magani ne, kamar magani ne magana. In aƙalalta minhu, in ka sha kaɗan, na fa'a, Allah ya sai amfani. Wa in aksarta minhu qatala, in ka yawaita kai overdose, sai kashe ka. An ce ka sha biyu, sai ga biyu su maka kaɗan, sai ka sha huɗu, sai kashe ka, ko ya sa maka da wata cuta ta dindindin. Magana, zance, Malam Amur ɗan A, sahabin manzan Allah, ya ce kamar magani ne, in ka sha gwargwadon dos da likita ya ce ka sha, sai maka amfani. Likitanmu Alkur'ani da sunna ne, Allah da annabi sai ga mana ga abin da zan. Mun gano wannan da kyau ko? Yasa masu iya magana suka ce asimtu hikima. Kawai ci mutum ya zauna hikima ne, amma wa qalilun fa'ilu, yan kaɗan ke iyawa. Kaga kaman tsikarinka ake, tsikarinka ake, waƙe sai kai magana. Kana furtawa kuma bom za ka sake da zai ruɗa al'umma ya ɓata addini. Kana yawaita magana ne, kashe kanka za ka yi. Wa min al-hikim al-ma'thura, daga cikin hikiman da aka samo daga magabata, suna cewa dalilu aqlil mar'i qawluhu, abin da zai nuna hankali da cikan tunani da nazarin mutum ya kai shine yana furta baki magana, za gane mai hankali ne ko shashasha. Mun fahimci wannan da kyau ko? Shi za kar ka yadda kana wakiltar mutane wajen magana. Mutum na zuwa zai magana ce ai wani ma ya sai ya faɗa a ji. Za a gane kai mai hankali ne ko kuma su su su. Wa dalila asluhu fi'iluhu, abin da zai nuna asalin kai na ƙwarai ne ko na banza, irin aikinka. Mun gano wannan da kyau ko? Wallahi al'azim, in kai mutumin kirki ne, kana shigowa gari kawai sai a ganka da ustazai a masallaci ana ta tafsiri. Wallahi in kai na banza ne, kana shigowa gari sai a ganka a jangul kuna ta ƙara ma hazo turare. Wallahi sai ka rasa gane waya aka yi wane ya gano inda ake shan ƙwaya. Aikin shi ke nuna in shi na ƙwarai ne, in shi na banza ne. Yana shigowa gari, in mazinaci ne, zai ga kawai ya haɗe sun jone da ƴan uwan shi mazinata. Ka ce daga zuwan ka jiya jiyan nan. Wallahi kyauta. Suka ce iza tamma aqalu, iza tamma al-aqalu naqasa al-kalam. In hankalin mutum ya kai geji, wallahi zancen shi karanta yake yi. Man kasura kalamuhu kasura malamuhu. Duk wanda ya yawaita magana, to zargi zai yawaita a kan shi. Bi kasatu sumti takunu al-haiba. Da karanta surutu daraja yake faruwa, yake samun kwarjini. Me yasa ake ganin sarki ke da kwarjini? Na dandalin da sarki yake zama yake hira da wani, ko fa da kaje, maganganun shi iyakantattu ne. Manya kana ganin suna zama cikin mutane sai ta hira, ƙura na buɗe su. Salamatul insan fi hifzil lisan, suka ce kuɓutan mutum yana da alaƙa da kare harshen shi da yi a rasa gane me kaci, kuma an san kaji kayi shiru. Daga ƙarshe ga wata nasiha: falyattaqillah haula al-tharsaruna min ar-rijal wan nisa. Masu surutun barkatai maza da mata, ku ji tsoron Allah. Alladhina yaqduna as-sa'at fil ahadith at-telefoniyya, wanda suke ɓata lokaci mai tsawo ana hira a waya, la ƙa'ila tahtaha wala fa'ida min wara'iha, wanda zancen bai da wani amfani, surutun banza ne. Fa inna Allaha kariha lana qila wa qala, kuma Allah madaukakin sarki ya hana mu an ce ka ce.
Wa kasatu su'al, da yawaita tambaya, wa ida'atul mal, da kuma tozarta duki. Kun ga wannan nasiha ce, kuma kowa ya ɗauka amfani da ita. An gano wannan da kyau ko? Duk wanda ya san me yake yi, wallahi ya nemo ta ya riƙa, za ta yi mai amfani. Allah ka tsare mana imanin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.